Jama'a, barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. An gudanar da ƙarin jerin zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati a Iran a lokacin bukukuwan shiga sabuwar shekarar Farisa. Rasha ta ce za ta yi ƙoƙarin tsamo tarkacen jirgin saman nan maras matuƙi na Amurka da ya faɗa cikin Bahar Aswad. Ƙasashen biyu dai sun yi ta ba da bayanai masu cin karo da juna a game da ainihin abin da ya faru. Sakataren harkokin wajen Amurka kuma Antony Blinken yana Ethiopia a zangon farko na rangadin da yake a Afirka. An shirya a gobe zai isa jamhuriyar Niger, ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Sahel masu fama da ƙalubalen tsaro. An gudanar da ƙarin zanga-zangar nuna adawa da gwamnati a Iran a lokacin wani buki da ake dangantawa da sabuwar shekarar Farisa wadda za ta fara a makon gobe. Bisa al'ada dai Iraniyawa na yin bukukuwan ne tare da yin wasan wuta. Wasu hotunan bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna wasu mata na rawa a kan tituna suna kuma jefa ɗankwalinsu cikin wuta. Sannan wasu ƙarin matan na rera taken ƙin jinin gwamnati tare da ƙona hotunan jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, kuma an kashe aƙalla mutum 26 a cikin daren da ya gabata. To sai dai rahotanni sun ce an yi gaba tsakanin masu zanga-zangar da jami'an tsaro waɗanda aka girke a wurare da dama da aka yi bukukuwan. Tarana Stone ta sashen Farisa na BBC ta ce har yanzu jama'ar Iran na ci gaba da jerin zanga-zangar waɗanda aka fara tun cikin watan Satumba.
An kwashe sama da watanni 6 da suka gabata ana zanga-zangar, kuma abin da muka gano a daren jiya shine babu alamun ta zo ƙarshe. Abubuwa sun ɗallafa a 'yan makonnin da suka wuce ko kuma watanni, amma abin da muka gani a daren jiya shine cewa zanga-zangar bata ƙare ba. Har yanzu mutane a fusace suke sosai. Mutane har yanzu na neman wani babban sauyi. Har yanzu mutane na son wannan gwamnatin ta tafi. Sannan suna yin amfani da duk wata dama da suka samu domin bayyana baƙin cikinsu da kuma fushinsu.
Babban hafsan sojan Amurka Janar Mark Milley ya ce jirgin saman nan maras matuki na Amurka da ya faɗa cikin Bahar Aswad a jiya yanzu yana da nisan mita 1,200 a ƙarƙashin ruwa, kuma zai yi wuya a tsamo tarkacensa. Tun farko dai ministan harkokin wajen Rashar Sergei Lavrov ya soki lamirin Amurkar, yana mai cewar ba ta da wani dalili na kasancewa a yankin Bahar Aswad. Rundunar sojan Amurka dai ta ce jiragen yaƙin Rasha ne suka tare jirgin saman marasa matuki, abin da ya sa ya haɗari, amma Rasha ta musanta hakan. Kare Balkisu Babangida da ƙarin bayani.
Jirgin saman Amurka marar matuki ƙirar MQ-9 da jiragen yaƙin Rasha guda biyu. Arangamar su, a cewar ma'aikatar tsaron Amurka, ta ɗauki tsawon mintuna 40 a wani sararin samaniyar ƙasa da ƙasa. Sun kasance ne akan tekun Bahar Aswad, inda ta da jijiyoyin wuya ya ƙaru tun bayan da Rasha ta mamaye Crimea a shekarar 2014, inda kuma jiragen sintiri na Amurka ke ta shawagi akai-akai tun barkewar yaƙin a bara. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce ɗaya daga cikin jiragen na Rasha ya sha gaban jirgin marar matuki, wanda a ƙarshe ya tilasta wa jirgin marar matuki fadawa cikin teku.
Two Russian jets dumped fuel.
Jiragen yaƙin Rasha biyu sun zubar da mai akan wani jirgi maras matuki na Amurka MQ-9 wanda ke gudanar da aikin da ya saba yi a sararin samaniyar ƙasashen duniya. Wani jirgin Rasha ya daki jirginmu na MQ-9, lamarin da ya haddasa wani haɗari. Wannan yanayi mai haɗari da aka gani wani ɓangare ne na fito na fito da abubuwa masu kasada da ganganci da matukan jiragen Rasha ke yi a sararin samaniyar duniya.
International airspace.
Jakadan ƙasar Rasha a Amurka ya kira kasancewar jirgin marar matuki a matsayin tsokana, ya ce na'urar dakon jirgin da ake amfani da shi don gujewa karo a tsakiyar sararin samaniya an kashe shi, kuma ya keta abin da Rasha ta kira tsarin tafiyar da sararin samaniya na wucin gadi da aka shata tun lokacin da ta kai hari a Ukraine. Amurka ta ce matukan jirgin na Rasha sun kasance masu ganganci, to amma da gangan ne ko kuma kuskuren sakaci ne ya sa jirgin ya faɗo cikin teku, wani kuskure da ka iya haddasa tashin hankali tsakanin Washington da Moscow.
The Pentagon is engaging in diplo speak here, but it's clear.
Ma'aikatar Pentagon na yin maganar diplomasiya ce a nan, to amma a bayyane yake cewa idan kana tafiya a gaban jirgi marar matuki, Rage gudu don daidaita sauri da zubar da mai a kansa, hakan wani yunƙuri ne na da gangan don kayar da shi, ko shakka babu. Ma'aikatar ta Pentagon ta bayyana cewa wannan ba shine karan farko da suke samun lamura irin waɗannan ba, amma da alama wannan shine mafi muni. A karan farko da Rashawan suka yi yunƙurin kayar da jirgin maimakon yi masa barazana. Don haka ina ganin abin ya ƙara ta'azzara a wannan ƙaulin.
Wannan ne fito na fito na farko da aka bayyana a fili ya faru tsakanin Amurka da Rasha tun bayan da ta mamaye Ukraine. Yanzu ya haddasa cacar baki, amma ba a san yadda sakamakonsa na dogon lokaci zai kasance ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a Malawi sun ce mutum akalla 225 ne aka tabbatar sun halaka a sanadiyar ambaliyar ruwa da zabtarewar tabo da mahaukaciyar guguwar nan haɗi da ruwan sama ta Freddy ta haddasa. Adadin mamatan dai zai iya karuwa yayin da masu aikin ceto suka cimma yankunan da bala'in ya killace. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yadda ake samun, wato ake yawan samun aukuwar wannan bala'i, wani sakamako ne na mummunan tasirin matsalar sauyin yanayi. Magoya bayan tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan sun yi artabu da jami'an tsaro yayin da 'yan sanda suka sake wani yunkuri na kama shi a bisa umarnin kotu. Kotun ta ba da sammacin a cafke shi ne bisa laifin kin bayyana a gabanta domin amsa zarge-zargen sayar da wasu kyaututtuka na gwamnati ba bisa ka'ida ba. Mr. Khan dai ya ce zarge-zargen na da nasaba da siyasa. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed a zangon farko na rangadin da ya fara Afirka. Mr. Blinken ya jaddada mahimmancin aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin gwamnatin Ethiopia da 'yan tawayen yankin Tigray. Ya ce wajibi ne a gano masu laifin ta'asar da ɓangarorin biyu suka tabka a lokacin yaƙin da suka shafe shekaru 2 suna yi. To a gobe ne kuma aka shirya Mr. Blinken zai isa jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ke fama da ƙalubalen tsaro. To ko yaya wannan ziyara za ta taimaka wa Nijar ɗin wajen tunkarar matsalolin tsaron da take fama da su? Ga ta bakin Malam Abdulrahman Alkasum, mai sharhi kan al'amura a jamhuriyar ta Nijar.
Ziyarar Blinken a jamhuriyar Nijar wata ziyara ce mai mahimmanci ga ƙasar ko ga yankin ma gaba ɗaya, saboda na daidai ƙarfafa gwiwa ne ga su hukumomin jamhuriyar Nijar bisa jajircewar da suka yi na tabbatuwar demokradiyya, musamman abubuwan da ke faruwa a yankin na Sahel, na cewa rushewar da demokradiyya ke samu da ci bayan da ake samu, inda gwamnatoci na farar hula zababbu aka sauya su da gwamnatoci na kama karya na sojoji. Wani abu ne na ci baya, kuma da ƙoƙarin da ƙasa ke yi duk da talaucinta da yaƙi da ta'addanci, ita kaɗai ce ƙasa tilo a yankin Sahel ko a cikin Afirka ma ta yamma wadda ta yi saura wadda 100% na yankinta yana ƙarƙashin kulawar ta, ƙarƙashin kulawar sojojinta. Sai dai kar ta zama ziyara kawai ta yawon buɗe ido wadda ita Blinken zai yi ko kuma wasu jami'an Amurka za su yi a jamhuriyar Nijar, ya kasance ziyara wadda daga bayanta kuma ana iya samun wani ci gaba a wasu abubuwan da suke masu mahimmanci ga ƙasai, ga matasan al'ummominta, musamman su da ke wajen kashi 70 cikin 100 na al'umma, ya kasance an samu wasu albishir da wasu abubuwa masu mahimmanci bisa magana ayyukan yi, magana na horo da sauransu. Kuma ya kamata a ce ko da ɓangaren noma da kiwo a ce su ma sun gani a ƙar, saboda su ne mahimman abubuwa wanda na tattalin arziki wanda ƙasar ta dogara. Kuma ya kamata a ce daga dalilin haka ko da wasu kamfanoni na Amerika sun yi dalilin su zo ma su girku, saboda bai yiwuwa a ce kawai kamfanoni ne na China da wasu ƙasashe wanda ba su taimaka ma ƙasar bisa abin da ya shafi tarbiyya da kiwon lahiya da tattalin arzikinta a kasance su kaɗai ne ke mamaye da arzikin ƙasar. Wannan abubuwa su ne wanda ya kamata nake ganin a kula kuma ya kasance an sa ido. Amma abin da ya kamata mutane su sani kuma, ita Amerika tana da ɗumbin sojoji a jamhuriyar Nijar, sun kai ɗaruruwa ko dubbai, amma ba a maganar su, duk da ke sojojin horon shi kawai ake magana, kuma su ne 'yan kaɗan in aka kwatanta su da na Amerika, saboda ita Amurka shawahiya da mai ce ko waliya ce ko sojojinta waliyai ne, komin ɓannar da suka yi, komin ta'asar da suka yi, ba mai magana, ana ganin daidai ne.
To ƙarshen shirin kenan ne Alhaji Jor Kulibali ke muku fatan alheri, sai wata rana.